Aurena, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Mai martaba shiru yayi yana nazari, tabbas in babu wata kwakwarar hujja Hajiya Umma ba za ta yi wannan haƙilan ba. Ki cewa Haidar ya zo da iyalin shi, ina son ganin su gobe, cewar mai martaba fuska ba walwala. Mami ta kasa amsa saƙon don ta san ƙarshen sa a gidan ya zo in dai mai martaba ya ga wannan hotuna. Ɓangaren ta ta koma ta rufo kanta a ɗaki, sannan ta kira Haidar a waya. Lokacin isarsa masaukinsa kenan ya samu kiran. "Barka da dare mami, na yi kewarki," cewa Haidar cikin nishaɗi. Ba na son tambaya Haidar ko neman dalili. Ka yi muku biza kai da matarka ku bar ƙasar nan cikin satin nan. Kuma wayoyinka ina so su kasance a rufe daga yanzu zuwa lokacin da za ku bar ƙasar. Ka san duk yadda za ka yi da iyayen Diyana su baka ita ku bar ƙasar, wannan umarni na ne. Ta karasa maganar cikin hawaye sannan ta kashe wayarta. Tabbas barin su ƙasar shine zai kawo ƙarshen komai har Allah ya bayyana gaskiya. Dan in ta bari Haidar yayi arba da mahaifinsa, matuƙar aka nuna bidiyo ɗin nan sai ya tsine masa dan bakin ciki. Ita ko ba za ta so faruwar hakan ba. Haidar kanshi nauyi ya yi masa, ya rasa me ma zai yi tunani akai. Hankalin shi ne ya tashi iya matuƙar tashi, tunani yake so yayi amma sam kan nashi ya ki bashi haɗin kai ya gano bakin zaren. Kwana yayi kan shi na ciwo kuma har zuwa wayewar garin bai samo mafita ba game da umarnin da mamansa. Karfe 8 gidan su Diyana ta yi masa na safe saboda yana son haɗuwa da Aiji kan ya fita. Tunda ya kashe wayarsa kamar yadda mami ta buƙata, ya yi sa'ar samunsa kuma cikin fara'a ya tarbi sarkin nasa. Bayan sun gaisa ne Haidar ya ce cikin kunya, "Daddy, dama alfarma nake nema gurinka, akwai bikin babban abokina da za a yi a Switzerland next 2 weeks. Shine nake so ka bani damar tafiya da Diana mu halarci taron inda hali." Ya karasa maganar cikin jin nauyi. Ka ji sakarci, to in banda abinka Haidar, ai ko zaman Diana a gidan nan in ka buƙaci a baka ita, ni ko wani nata ba mai sama hana ka ba. Don haka ka daina neman alfarma, Allah ya muku albarka. Duk lokacin da ka shirya tafiyar ka ɗauke ta ku tafi. Daddy ya karasa maganar yana murmushi. Godiya Haidar ya yi masa sosai sannan ya karasa gurin mami ya mata bayanin da ya yi wa Daddy. Momi ma murna ta yi da jin batun fatan alkhairi ta yi musu. Sannan ta turo masa Diyanar wacce tun da ta yi sallar asuba ta koma barci sai yanzu da momi ta taso ta. Matsatsake ido take yi alamun tashi daga bacci. Haka ta shigo falon ba tare da ta san dalilin kiran ba. Daga ita sai ɗan gajeren wando mai bin jiki da rigarsa ita ma ƙarama ne sanye a jikinta, gashin kanta da hargitse. Tana shigowa falon ta yi arba da Haidar da ke zaune kan kujera yana kallon ta yana murmushi. Don sosai ya ji daɗin ganin ta a haka. Gun shi ta karasa bayan momi ta wuce, tana zuwa ta hau cinyar shi ta zauna sannan ta shige jikin shi ta kwantar da kanta a ƙirjin shi. Ta ce a shagwabe tana shafo sajen fuskar shi. "Shine baka faɗa min zaka zo da wuri ba bare a shirya ma breakfast. Sauran da nake in zo in samu Daddy ne yasa ban kira ki ba. Daddy, dama wata tafiya ce ta taso mana ta gaggawa zuwa Switzerland, shine yasa kike ga na zo da wuri," ya faɗi yana shafo cikin ta. Da sauri ta ɗago daga jikin shi ta ware ido tana kallon shi ta ce, "Tafiya kuma? Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? Wallahi ba zan zauna ba." Ta ƙarasa maganar hawaye na biyo idanuwanta. Ta miƙe daga jikin nashi da gudu ta wuce ɗakinta tana kuka. Bin bayan ta yi da sauri, yana shiga ya same ta ta yi turus a ƙasa tana turje-turje tana kuka. Tana ganin shi ta ci gaba da faɗin, "Ko don kaga ina zaune a gidanmu shine zaka tafi ka bar ni? Wallahi ba zan zauna ba, har wani yake min yaƙe min haƙora za ka yi, kai za ka je gun matan Turawa." Ta ƙarasa maganar tana hararar shi. Dariya yayi ya ƙarasa gurinta ya kamo ta yana ci gaba da dariyar ya ce, "Baby, rigima. To ai dama da ni da ke ne za mu yi tafiyar matan Turawa, kuma ke kika ma san su, don ni na jima da samun tawa baturiyar da tafi su ma komai, ga ta a gabana." Ya ƙarasa maganar yana manna mata kiss a goshi. Kunya ce ta kama Hidaya. Diana ta ɓoye fuskar ta a ƙirjin shi. Shi ko tsokanar ta yake yi. Nan dai kan Diana ta shirya su yi breakfast sai da 11 ta yi. Sannan suka fita a gidan zuwa inda za a yi mata passport. Ba su dawo gida ba sai da aka gama duk abin da ya kamata sannan ya yi masa masauki a masaukinsa don yana so ya warware mata komai. Wanka suka yi, suka yi sallah, suka ci abinci sannan Haidar ya tattaro duk na tsoron shi ya ce, "Baby, batun na gaskiya ba tafiya ce za mu yi ta jin daɗi ba. Da akwai matsala ne can Kano wacce ba na raba ɗayan biyu, wannan bidiyon da aka kai mana ne ya isa ga mai martaba. Mami dai ta kira ni jiya ta shaida min in bar ƙasar nan da ke sai bayan komai ya lafa. Ba da zaɓin da ya wuce in bi umarninta." Ya kai ƙarshen maganar kamar zai yi kuka. Diana gyara kwanciyar ta yi a jikin shi, "Kai ba za ka ce ita ake Faɗa mazancen ba. Sai kunnen uwar shegu da shi. Baby, muna cikin matsala, amma ke ko a jikin ki, please ki ce wani abun mana. Haidar ya faɗi yana ɗan jijjiga ta. Murmushi ta yi sannan ta miƙe zaune ta sa hannu tana tafke gashin kanta, sannan ta ce, amma fa ka ban kunya. Kuma insha Allahu abin da zan haifa ba zai biyo ragwanta irin taka ba. Ta karasa maganar tana hararar shi, cike da mamaki yake kallon ta, ya dai daure ya ce, menene ne ragwantar a ciki? Miƙewa tsaye ta riƙe Kwankwaso ta ce, in kana gida irin naku dole ne sai ka zama ruwa biyu, na kirki da na banza. Ya danganta da yadda mutum ya mu'amalance ka. Duk abin da ke faruwa akan mamakirci ne ake kullawa duk da mai martaba ya fasa naɗa ka sarki. Kuma wallahi sun yi kaɗan. Diyanar inna nake sanyi na yi ba halin na sauya ba, ta faɗi tana rankwadar da kai. Sosai kirarin da ta yi wa kanta ya ba Haidar dariya, don haka darawa ya ita ko ta ci gaba da faɗin. Za mu je Kano a gobe insha Allah, kuma in dai matsala ce ta bidiyo ni Diyana na yi alƙawarin kawo ƙarshen ta a gobe. Ka ba ni wuƙa da nama, sai dai wani makircin amma ba na bidiyo ba, in ya so ma je yawon honeymoon ba yawon gudun ma tuhuma ba. Tana kaiwa nan ta koma kan gadon ta ja bargo ta yi kwanciyarta. Duk yadda Haidar ya yi da ita kanta janye zancen zuwan sa Kano fir ta ki amincewa. Ƙarshe ma banza ta yi da shi, da ya gaji da magiyar ya shiru. Gari na wayewa ko ta kimtsa dole ta sa Haidar shi ma kimtsawa, ba dan ya so ba, dan bai da yadda zai yi ne. 11 na safe suka iso Kano, Sadiq ne ya ɗauko su daga iyakar zuwa gidan. Lokacin da mami ta gansu ba karamar kiɗima ta yi ba. Cikin kuka take faɗin, ku da ake so a tozarta, na ce ku bar ƙasar, amma dan taurin kai irin naka shine ka zo ko? Wato so kake a salwantar min da kai ko? Ta yi shiru sakamakon kukan da ya ji karfinta. Diana ce ta rungumo ta tace, mami, lokaci yayi da Yarima zai haye karagarsa ta mulki, ba zai yi mu zuba ido kullum ana cutar da shi da wanda ya rabe shi ba. Ni ce na sa shi ya zo yau, ba zuwan kanshi ba ne. Akwai buƙatar ki sanar da mai martaba isowar dan ayi komai ya wuce, a bar shi ya samu kwanciyar hankali shi ma. Ta yi maganar cike da ƙwarin gwiwa. Mami kin amincewa da zaman su ta yi, da ƙyar Diana ta shawo kanta ta tura jakadiya a yi mata iso gun mai martaba. Bayan an mata ta je ta sanar da shi su Haidar ɗin sun zo, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya aika Hajiya Umma ta same shi a falon shawara. Ai saƙon na cin mata, ita da Jamila har tafa suke yi don farin ciki, da sauransu suka fice zuwa falon bayan Jamila ta fiddo bidiyo ɗin sarari a wayarta saboda kar a je a yi ta jira ta lalubo. Kowa ya hallara a falon, mai martaba kawai ake jira ya iso. Gaban Haidar da na mami sai faɗuwa yake, yayin da Diana ita koko a jikinta, burin ta sarkin yayi ya shigo. Shigowar mai martaba ce ta sa kowa da ke cikin falon ƙara natsuwa, yayin da Haidar har gumi ne ke tsafafo masa. Buɗe taro aka yi da addu'a, sannan mai martaba ya ce, to alhamdulillah, kwana 2 da suka shige matar Haidar ta samu ciki, amma Hajiya Umma kin kawo wata magana wacce ba zan iya ɗaukar ta ba, cewa cikin ba na aure ba ne saboda wasu hujjoji da yake da su. To yanzu ga Haidar ga matarsa, ina so ki bayyana wannan hujjoji naki, ya kai maganar yana kallanta. Murmushi ta yi na alamun nasara, sannan ta miƙe ta iso tsakiyar falon ta durƙusa gaban mai martaba ta ce cike da kirsa, wannan batu naka ko ja babu, saboda haka ga shaidar tawa. Ta kunna kowa ya gani, sai a duba location na bidiyo za a ga tsohon ɗakin Haidar ne ba na yanzu ba. Ga kwanan wata ga komai, ta faɗi lokacin da ta kunna bidiyo ɗin. Tana kunna ta miƙa mai martaba, ai kamar jira Diyana ta ƙwalla wata ƙara a gurin ta fara da kuka iya ƙarfinta tana turje-turje, wanda hakan ya ɗauki hankalin mai martaba ya fasa kallon wayar ya kai duban kanta. Cikin kukan ta fara magana. In har mahaifin mijina zai iya kallon tsiraici na lokacin da na keɓe da mijina, to ni ban ga amfanin wannan auren ba. Wannan wani irin tozarci ne, bayan an ɗauke mu ba mu sani ba, kuma shine za a dinga keta alfarmar mu ta aure, a maida mu kamar wasu fasikai yan bulufin. Wallahi matakar aka ba wani bidiyo ɗin nan ni da mijina ya kalli tsiraicin mu, zan sako mahaifina a cikin zancen, kuma sai na yi duk mai yiwuwa wajen shigar da masarautar nan ƙara gaban kotu. Rufe mata baki da Haidar yayi ne yasa ta ɗanyi shiru, wanda hakan ya ba Hajiya Umma damar faɗin, wa zaki yi wa burga a nan ko hattara nan duk ba su anki, kuma bidiyo sai an kalla, ba za a cuce mu ba. Diyanar inna fa ake faɗa muku. Ai tsagal ta yi ta miƙe ta kai duban ta gun Haidar ta ce cikin fushi, dan na amince da aurenka cikin sauƙi ba hakan ke nuna ban san darajar kaina ba. Ka zauna ne kana jira sai an maida na karuwar da ake yunkurin yi, saboda karuwa ce tsiraici na bai da shinge ga kowa. Wallahi auren mu ya zo ƙarshe matakar mahaifinka ya kalli tsiraici na. Dama ashe haka masarautar taku take. Ta kife a gurin tana kuka ka shirɓan. Mai martaba wata kunya ce ma ta kama shi ganin yadda ya ta karkare zai kalli bidiyo na tsiraicin ɗansa da matarsa, cike da jin nauyi ya ce, Diyana ‘yata, ki yi haƙuri ki daina kuka, baki fahimce mu ba ne, amma Yi kuskure ki yi haƙuri. Abba, har abada girman ka na nan a idona, zai zube ne kawai in ga kalli wannan bidiyo. Sannan ina so ka sa a tuhumi Hajiya inda ta samo wannan bidiyo, in kuma kai da nauyi tsakanin ku zan sa a tuhume ta ta ɓangare na. Saboda an keta alfarmar mu ta aure, aka bi mu har ɗaki aka ɗauke mu. Abba, ba zan iya haƙura ba, ta faɗi tana matsa ido. Hajiya Umma kirsar ta Diyanar sosai ta bata mamaki, ko da wasa bata ɗauka reshe zai juye da mujiya haka ba. Don haka cikin ina ta fara faɗin, kin yi kaɗan ki sa a tuhume ni, ina matar sarki guda. Da ba ku yi ba da ba a ɗauko ku ba, kuma ƙarya kike yi, wannan cikin shege ne, sai mun bi diddigin shi, ta faɗi cikin kame kame. Hajiya, akwai buƙatar ki riƙe girman ki, kar ki tsallake hurumin ki, ciki nawa ne kuma na sunna, kar ki kuma sheganta min ɗa. Zan iya barin ruwar komai amma banda wannan, cewar Haidar cike da ƙwarin gwiwa. Shi ko mai martaba tsabar kunya da ta kama shi ne yasa ya kasa yin magana. Ya sakato riƙe da waya a hannunsa. Kasa cewa komai kowa yayi, ganin haka ne yasa mai martaba ya ce, Haidar, kai da Diana ku yi haƙurin ɓatancin da aka yi muku. Ke kuma Hajiya, ina so daga nan zuwa kwana 10 ki hallara a gabana ki sanar da ni inda kika samo bidiyo ɗin. Na sallama kowa. Yana kaiwa nan yayi ficewarsa daga falon bayan ya miƙa wa Haidar wayar da Hajiya Umma ta bashi. Ba kunya Diana da Haidar suka runguma juna a gaban su Hajiya Umman suna dariya. Mami ma rungume su ta cike da farin ciki suka fice daga falon. Yayin da ya rage daga Hajiya Umma sai zuri'arta wanda duk jinin jikinsu ya tsotse don fargaba. Haidar IG ya kira a waya ya shaida mishi ya tafi da Diana Kano, fatan alkhairi ya yi musu don shi dama ya fi son ta koma ɗakinta. Jamila duk da damuwar da take ciki hakan bai hana ta shiga farin ciki ba sakamakon sabon saurayin da ta yi a Instagram mai suna Kabir, ɗan gidan ministan man fetur, a cewarsa zai zo su gana yau dan tsawon haɗuwarsu baya ƙasar sai wannan satin ya dawo. Sosai take murnar zuwan nasa. Hajiya Umma ma ta ji daɗin samun saurayin na Jamila saboda ta kosa ta yi aure ita ma. Karfe 2 na rana ya kira ta a waya, tana ɗaga ya ce, "Babe, na fa shigo gari yanzu, ya za a yi ne?" Na yi maganar cikin muryar da ke ƙara narkar da ita a kogin sanshi. A yi na ga sauka, cewar Jamila cike da kwarkwata. Tahir Guest Palace, ya bata amsa. Ga nan zuwa. Tana kaiwa nan ta kashe wayar ta miƙe cike da farin ciki ta karasa shiryawa. Sannan ta ɗauki key ɗin mota da wayar ta da handbag ta yi wa Hajiya Umma sallama wacce tun ɗazu take a zazzalar ta wuce karye ta jiranta. A harabar hotel ɗin ta yi parking sannan ta fito ta shiga ciki. Lamban ɗakin da ya faɗa mata ta duba, inda bata wahala ba ta gano ɗakin. Knocking ta yi, ai kamar jira ya taso ya buɗe mata yana wani shu'umin murmushi. Suna arba da juna ya buɗe mata hannu, ba musu ta shige jikin shi rungume ta yana faɗin, "Wow babe, ai kin fi kyau a fili, kin ganki kuwa? Kai gaskiya ina da sa'a a rayuwata. Princess ɗita mai kyau ce ga zafi," ya faɗi yana murza mazaunan Jamilar. Ƙara shigewa jikin shi ta yi abinka da farin shigar soyayya, ji take tafi kowa sa'a. Kan kujera ya ja ta suka zauna ya ɗora ta kan cinyar shi yana ta yaba kyawun surarsa, ita ko sai fari take da idanu. Lemun da ke ijiye gefen shi tsiyayo mata a kwab ya nufi bakinta da shi, ba musu ta amsa ta kwankwaɗe tana murmushi, shi ma shi yake mata suna hira kaɗan kaɗan. Jamila ganin bibbi ta fara yi zuwa can ta ji wata mahaukaciyar sha'awa ta taso mata wacce ko a labari bata taɓa saninta ba. A hankali ta kamo hannun Kabir ta ɗora akan box ɗinta, ba musu ya fara murza mata su cike da ƙwarewa ta rikakkun 'yan bariki. Sannan a hankali ta raba jikinta da duk wata sutura da kanta ta nufi bakin Kabir da box ɗinta tana faɗin, "Suck me please baby." Tana yi tana shafa hedikwata ɗinta. Ko kusa bata lura da wani namiji da ke tsaye kansu da kyamara yana kwabarin ba. Kan gado Kabir ya ja ta ya shiga gigita ta da saƙonni masu zafi. Cikin sauƙi ya kusa ta duk da kasancewar ta bajin. Ƙwayar da ya sa mata a lemu ta hana ta jin azabar bare ta hana shi. Ƙara buɗe kafa take tana kamo shi, haka ya ɓarje guminsa a kanta. In deep style sai magariba ya lafa mata. Jan ta yi jikin shi suka shiga baccin gajiya. Jamila bata farka ba sai da gari ya waye. Ko ina na jikinta ciwo yake. Ko da ta ganta tsirara kuka ta sa mashi saboda duk abin da suka aikata jiyan ya dawo mata fresh a kanta. Cikin kuka ta ce, "Me yasa ka bar?" Rungumo ta yana faɗin, "Yadda nake son ki Jamila, ai ba zan iya haƙuri har sai mun yi aure ban shige ki ba. To in banda abinki miye na damuwa? Baccin ni zan aure ki. Ai zumar da na lasa a jikinki ina komawa Abuja next week su dad ɗina za su zo. Ba zan iya jira mai tsayi ba tare da ke ba." Da wannan kalaman ya rarrashe ta ta yi shiru, da kanshi ya mata wanka ya kintsa ta. Abinci suka ci sannan ta buƙaci da ya zo su je ya ga gidansu. Fafur yake a cewarsa sauri yake zai je ya fara shirin turo iyayensa. Haka suka rabu Jamila har da kukanta. Ko da ta dawo gida Hajiya Umma bata yi mata faɗin me isa ta kwana ba, dan gani take haka soyayyar zamani ta koma. Tun bayan rabuwarsu kullum suna manne a waya har tsawon sati guda. Kiran ta yi bayan ta ɗaga ce, "Zan turo miki bidiyo yanzu, ki min alƙawarin ba za ki kalla ba, za ki sa a status naki Da Facebook, Insta da kuma WhatsApp tare da rubuta "My sugar baby, I need more," ya faɗi yana dariya. Dariya ta ce, "Na san dai kan soyayyar mu ne, don haka ka turo, baka da damuwa baby na, uban 'ya'yana." Aiko tura mata yi, ko da bidiyo ya buɗe cover ɗin "I love you" ne a jiki, don haka ba tare da tunanin komai ba ta ɗora kan status nata duka social media handles ɗinta tare da rubuta "My sugar baby, I need more." Tana gama ta kira shi ta ce ta yi godiya ya mata, sannan suka yi sallama bayan ya umarce ta da ta rufe datar ta. Hakan ko ta yi saboda Jamila akwai yi wa soyayya hidima. Rashin sani ya fi dare duhu, ramin mugunta in zaka gina ka gina shi daidai da kai, don wata rana zaka iya faɗawa. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.